Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Auren Wata Tara, wanda marubuciya Miss Hajjo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Zara ta ce, ni fa ba abin da na yi maka, sai dai kawai idan zalina kake son ci. Ganin ya nufo ta ya sanya ta saurin aje plate ɗin ƙasa tare da rugawa ta bedroom. Murmushi kaɗan ya yi tare da ɗaukar plate ɗin indomie ɗin. Ya koma kujerar da yake ya zauna ya fara ci a hankali yana lumshe ido. Alamun daɗin ya kai masa. Zara jin shiru bai biyo ta ba ya sanya ta sauke ajiyar zuciya. Wayarta ta ɗaga. Wayar da ta ga ya ajiye kan center table ta ɗauka da jakarta. Daman hijab ɗinta na jikinta ta fito. Ware idanu ta yi ganin shi zaune yana cin indomie ɗin da ta yi saura. Yana ganin ta wani haɗe rai, ita ko dariya ta ɓaɓɓake da ita har da riƙe ciki. Kallon ta ya tsaya yi da mamaki yadda take dariyar. Shi kanshi sai da ta ba shi mamaki, daman tana dariya haka kenan? Ya tambayi kanshi. Sai kuma ya kalli indomie ɗin hannun shi, ya tabbatar da ita take wa dariya. Ƙara haɗe rai ya yi tare da cewa, ke, me haka? Cikin sauri Zara ta daidaita natsuwarta tana ɓoye sauran dariyarta. Ta ce, ba komai, na ga kana cin jagwalgwalo ne shi ya sa na yi dariya. Tsaki ya ja tare da banka mata wata hararar ya ce, da yake ke kika zo da indomie ɗin da ba zan ci ba ko? Tana ɓoye dariyarta ta ce, a'a, a yi haƙuri, kayanka ne, ni ma arziki ne na ci. Thanks. Ta faɗa tana daidaita tsayuwar hijab ɗinta tare da yin hanyar fita. Tana turawa ta ji a rufe. Ta waiga ko za ta ga maƙullin amma babu. Kallon shi ta yi da ya miƙe ta ce, zan tafi school, ina da lecture yanzu. Kar na makara, please zo ka buɗe min. Ba inda za ki, ba za ki yi lecture ɗin ba yau. Yana gama faɗar haka ya yi shigewar shi bedroom ba tare da ya waiwaye ta ba. Tsaye ta yi, mamaki ya gama cika ta, abin mutumin nan ma ita girmame mata yake. Ganin tsayuwar ba za ta fishe ta ba ya sanya ta komawa ciki. Tunowa ta yi da bata sha maganin da Dr. Halima ta rubuta mata ba. Cikin sauri ta je ta ɗauko ruwa a bottle tare da fiddo maganin daga jakarta. Ta ɓalla ta sha tare da mayarwa. Da misalin ƙarfe 12 saura, MD ya fito daga ɗakin sanye cikin wata shigar. Kallo ɗaya ta masa ta kau da kai, duk haushi yake ba ta. Ki girka min tuwo miyar agushi, zan sa a kawo miki abubuwan da za ki buƙata yanzu. Ya faɗa yana sanya cover shoes ɗin shi. Ɗagowa ta yi ta kalle shi kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta kau da kai ta ce, ai ni ba 'yar aikinka ba ce. Kallon ta ya ce, okay, ba za ki yi ba kenan. Turo baki ta yi ta ce, i. Matsowa ya dab da ita kamar zai shige jikinta. Saurin miƙewa ta yi tare da ja da baya ta ce, me hakan? Binta ya har sai da ya mata rumfa. Saurin rintse idonta ta yi da ƙarfi kafin ta yi wani abu. Tuni jikinta ya yi laƙwas. Ganin tsayuwar ba za ta fishe shi ba ya sanya shi ɗaukar ta sukutum tare da yin bedroom da ita. Bayan komai ya lafa ya fito daga wanka yana cikin sabon shiri. Kau da kai Zara ta yi tare da yin shiru tana tunanin wannan wace irin rayuwa ce ta tsinci kanta a ciki. Kamar fa tana cin amanar Hafiz ne, mutumin da ya taka rawar gani a cikin rayuwarta. Wanda in banda ba da silarsa ba da karatun ma sai dai ta ga ana yi. Goge hawayen da ta ji sun zubo mata ta yi tana wannan tunanin har MD ya gama shiryawa. Tsinkayar muryar shi ta yi da cewa, zan fita yanzun ma. Ko ba za ki girka ba a ɗora daga inda aka tsaya? Turo baki ta yi tare da ƙunƙuni ƙasa-ƙasa ta kau da kai. Matsowa dab da ita ya ce, ke? Ɗagowa ta yi tare da kallon shi da dara-daran idanunta, sai kuma ta kau da kai. Dan in dai tana kallon cikin idon shi ji take ba za ta iya gaya mishi magana ba. Ta ce, na gaya maka ba sunana ke ba, sunana Zara, me yasa ba za ka kira ni da sunana ba in ban da cin fuska? Yadda ta yi maganar ne cikin sanyi ya sanya shi saukowa ya ce, ba zan iya kiran sunan naki ba kai tsaye. Shi ya sa ya fi min sauƙi na kira ki da ke. Kallon shi ta yi ta ce, saboda me ba za ka iya faɗar sunan ba? Saboda sunan wacce ta kawo ni duniya ne. Ina daraja sunan da martaba shi, yanda ba zan iya faɗar sunan kai tsaye ba. Ware idanu ta sai kuma ta turo baki ta ce, to ai in dai kana daraja mai sunan bai kamata a ce kana kiranta da ke ba. Sannan kuma kana yi mata mugunta da cin zalinta ko don darajar sunan kamar yadda ka faɗa. Murmushin da bai fito fili ba ya yi ya ce, to da wane suna kike son na kira ki da shi? Babu, kawai Babu, kawai ka kira ni da Zara, ba na son ke ɗin, please. Miƙewa ya ce, zan kira ki da Mami. Yana gama faɗar hakan ya bar ɗakin. Mami? Ta maimaita a cikin zuciyarta. Yadda ya faɗi sunan sai ka rantse a bakin shi aka raɗa. Taɓe baki ta yi tare da miƙewa ta je ta sake wanka, tana turo baki ta mayar da kayan da ke jikinta. Duk da wani iri take ji dama can da take rayuwar ƙunci a gidansu. Ita ma abociyar tsafta ce don ba ta taɓa fita da kaya da datti ba. Kafin 3 ta gyara gidan tsaf-tsaf, ta sanya air freshener don ta ga babu turaren wuta kamar yadda ya faɗa. Haka ya turo driver. Da kayan girkin tuwon da ya faɗa. Da ya faɗa ta girka da miyar agushi, bayan ta gama ta jera a dining, tana cikin sallar la'asar ta ga shigowar shi. Ba ta ɗaga ta ta kalle shi ba har ya wuce, ba a yi minti 10 ba ta ga fitowar shi cikin wasu ƙananun kaya na hutawa a gida. Don wandon ko gwiwa bai kai ba, ita kanta mamakin tsafta irin ta mutumin nan take. Kullum cikin wanka da sauya kaya yake kamar kwaɗo. Baya ma mura, duk cikin ranta take maganar nan, shi ko MD tun da ya shigo yake ƙarewa gidan kallo. Yadda ya yi tsaf-tsaf, ga ƙamshi da ke tashi, har wani lumshe ido yake. Karo na farko da yarinyar ta yi abu ya burge shi, don har a ranshi yana son tsafta. Dining ya wuce ya ɗaga kula ɗin ya ga tuwo ne da miyar egusi. Ƙamshi duk ya cika masa hanci. Nan ya zauna ya take cikin shi, shi kanshi sai da ya yi mamakin iya girki na yarinyar kamar at hotel. Ga tuwon ya tuƙu. A rayuwar shi MD yana son tuwo da abincin gargajiya amma baya samun su yadda yake so. Shi kanshi ya yi mamakin yadda yarinya ƙarama ta iya girki haka. Ta yi tuwo da miya lafiya ƙalau. Ita kaɗai, don ya san ko Cucu da Ammi ke ƙoƙarin koya mata girki, ta iya abubuwa amma ba ta iya tuwo haka ba, bare Amira da zai iya cewa tsawon rayuwarsu ko ruwan tea bai taɓa ganin ta dafa ba. Duk cikin zuciyarsa yake wannan tunaninnikan, bai san ya cinye na plate ɗin da ya zuba ba. Sai da ya zo zai ɗauka ya ga babu. Ware idanu ya tare da lumshe ido. Falo ya dawo ya zauna, taɓe baki Zara ta yi, a ranta ta ce sai ka ce ‘yar aikin shi ko sannu. Ba ta gama tunanin wannan ba ta tsinkayi muryar shi da cewa thanks. Ba ta mayar masa ba sai sauke ajiyar zuciya da ta yi. A ranta ta ce kamar ya san tunanin da nake. Ganin yamma na yi, ga shi bai da niyyar mayar da ita. Ga Asma da ke kiranta akan me yasa ba za ta taho ba, tana son ta mashi magana. Amma kuma ta rasa sunan da za ta kira shi da shi, don ita ko sunan shi ba ta sani ba. Ta yi minti 5 tana sake-sake kafin ta yi ƙarfin halin cewa kar dare ya yi ban koma school ba. Ga shi ka rufe ƙofar. Banza ya yi mata kamar ba da shi take ba, kamar ba za ta ƙara magana ba. Don haushi. Turo baki ta gaba ta ce, da kai fa nake, ka buɗe min na tafi. Nan ma banza ya yi mata, Zara haushi kamar ya kashe ta ta ce magana fa nake maka, kuma na san kana ji na. Tsaki ya ja a ranshi ya ce matsala. Kafin ya kalle ta ya ce wai don Allah ke burinki kawai ki ga kin sanya min ciwon kai. Kin ishe ni da magana, ba ki san sunana ba ne? Haushi kamar ya kashe Zara amma kuma dole ta kwantas. Tunda so take ta buɗe mata ta ce to ai ban san sunanka ba. Ok, to ki kira ni da kai. Turo baki tai ta ce ai ni ba zan iya kiran mutum da haka ba ko na girme shi, bare wanda ya girme ni. Murmushin da bai zo fuska ba ya yi don daman son gwada ta yake ya ce ashe kina da hankali. Sunana Mustapha. Za ki iya kirana da hakan. Ƙasa ta yi da kanta ta ce ba zan iya kiran sunan babba da sunan shi kai tsaye ba. Da mamaki yake kallon ta kafin ya ce to da me za ki kira ni? Shiru ta yi sai kuma ta ɗago ta ce sai dai na kira ka da ya Musti. Wow! Ya faɗa a cikin ranshi. Dan yadda ta faɗi sunan sosai ya ji sunan ya burge shi kamar a bakinta aka raɗa. Ya Musti. Lumshe ido ya yi kafin ya buɗe ya sakar mata murmushin da bai san ya yi ba ya ce nice name. Mamaki ne ya cika Zara, a ranta ta ce daman yana murmushi kenan. Dan bata taɓa ganin murmushi irin haka ba, sosai ta ga ya yi kyau da murmushin. Duk da ba kallon fina-finan Indiya take ba, sai dai wani time ɗin idan ta je gidan su Asma tana kallo. Ita ma takan ɗan kalla kaɗan sai ta ga ya koma mata kamar 'yan fina-finan Indiya. Dan za ta iya rantsewa a cikin Indiya wannan ma shi star ne. Taɓe baki ta yi a ranta ta ce kyau ba hali mai kyau, an yi ba a yi ba kenan. Duk yadda Zara ta so MD ya bar ta ta tafi school banza ya mata. Sai haƙura ta yi, da dare ko har ta kwanta. Har ta kwanta ɗayan ɗakin da za Har ta kwanta a ɗayan ɗakin. Ta zata a ɗayan zai kwana. Cikin bacci ta ji yana yi mata abubuwan da ya saba yi.
Ta yi kamar bacci take duk da tana jin shi. Daren ranar ba ta ba shi haɗin kai ko kaɗan ba. Da misalin 10 na safe tana waya da Hafiz ya shigo ɗakin. Kallo ɗaya ya mata ya kau da kai tare da aje ledar hannun shi. Ya fice. Da kallo ta bi shi cikin wayar ta ce, "Ina zuwa ya Hafiz." Bayan ta katse, ɗaga ledar ta yi ta ga kayan sawa ne kala kusan 10. Riƙe haɓa ta yi ta ce, "Wai me mutumin nan yake nufi da ni ne?" Wanka ta yi ta ɗauki ɗaya daga cikin rigunan ta sa. A falo ta same shi yana kallo kamar za ta yi kuka ta ce, "Wai me kake nufi da ni ne? Kwana na 2 a gidan nan ka ƙi bari na na tafi makaranta. Lectures sai wuce ni take, bayan next week za mu fara exams. Kin dawo gidan ne da zama, shi ya sa ba za ki ci gaba da zaman hostel ba." Da mamaki ta kalle shi ta ce, "Kamar ya?" "Kamar yadda kika ji na faɗa." Kame ƙugu ta yi ta ce, "Wallahi ba za ta saɓu ba, me kake nufi?" "Ai a yarjejeniyar da kuka yi babu haka." "Ok, ba su faɗa miki haka ba kenan. To ni a yarjejeniyata akwai haka. Aurenki ne na wata 9, don haka a gidan nan za ki zauna har wata taran ya cika. Ke za ki dinga min girki, gyaran gida da sauransu. Idan lokacin ya cika sai kowa ya kama gaban shi. Daga lokacin idan kika haɗu da ni ma a hanya kar ki nuna kin taɓa sani na. Amma yanzu a ƙarƙashin ikona kike." Tun da ya fara maganar Zara take kallon sa, mamaki ya gama cika ta. Kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi ba ka isa ba. Ni ba a yi haka da ni ba, sannan ba wani girki da zan dinga maka tunda ba 'yar aiki ba ce ni. Ka buɗe min na fita Allah ko na tara maka mutane." Tsaki ya ja don ta fara isar shi. Wani lokacin har mamaki yake yadda har yake ɗan biye wa yarinyar. A yadda bai son magana. Jin ta fara ihu ne ya daka mata tsawa ya ce, "Me haka, ba ki da hankali?" Cikin kuka ta ce, "Ko me za ka ce sai dai ka ce, wallahi ka buɗe min ko na tara maka mutane." Ganin za ta sanya mishi ciwon kai ne ya sanya shi saurin farɗo ta ta faɗo jikin shi. Duk sanda ta so ƙwatar kanta kasawa ta yi, don bai yi mata riƙon wasa ba. Minti 30 ya yi yana abu ɗaya. Tuni bakin mutuniyar ya mutu, ba ta san lokacin da ta fara mayar masa da martani ba. Sai da ya bari ta natsu sosai kafin ya saurin tashi. Ya ture ta ya ce, "Daman shi ne kike so ko?" Numfashi ta mayar jin abin da ya ce ya sanya ta turo baki ta ce, "Ai ban ce maka ina so ba. Kai ne ma za a ce kana so, kuma idan ba haka ba kar ka ƙara taɓa ni, ni dama ba so nake ba." Tsaki ya ja tare da haɗe fuska tamau don kar ma yarinya ƙarama ta kawo masa raini. Bai ƙara bin ta kanta ba ya bar gidan. Tsaki ta ja, tashi ta yi ta sha tea da bread ɗin da ta gani a kan dining. Tana sha tana jan tsaki, bayan ta gama kwance ta yi a falon tana mai da numfashi. Wani irin feeling take ji yana taso mata, ba ƙaramar kasala ya tada mata ya tafi ya bar ta ba. Ta jima tana rurruntse ido da matse cinyoyi kafin bacci ya ɗauke ta. Wajen around 2 ya shigo gidan, ganin tana bacci bai bi ta kanta ba ya wuce ciki. Wayarsa ce ta yi ringing sosai, ya yi mamakin ganin Abban Amira ne ke kira. Ɗauka ya yi ciki-ciki ya gaishe shi ya amsa cikin gadara ya ce, "Me ya haɗa ka da Amira?" "Ta kira ni tana kuka wai ka tafi ka bar ta tsawon kwanaki ba ka kiranta ba ka kula ta. A gaskiya ban ji daɗi ba don duk duniya ba ni da wacce ta fi Amira. Don da a ɓata mata rai gwara ran dubunnan mutane su ɓaci. A kan me za a ɗora wa yarinyata ƙarama tension? Duk haƙurin da take ta zauna da kai tsawon shekaru ba ka haihuwa, amma ka rasa da me za ka saka mata sai da musgunawa? To ba zan lamunci haka ba. Idan gajiya kai da ita ka mayar min da ita, ni ban gaji da ita ba." Ya ƙarasa faɗa yana huci sosai ran MD ya ɓaci. Don daman ya san mutumin ba dattako ne ya ishe shi ba. Shi ma cikin gadara ya ce, "Abin da ya kamata a matsayinka na babba ka tambayi abin da ya haɗa, ba wai faɗa da kumfar baki ba a kan abin da ba ka da masaniya. Sannan duk hukuncin da ka yanke ya yi, ina jira." Cikin masifa Abban Amira ya ce, "Marar mutunci, ni za ka yi wa rashin kunya? To za ka gani hukuncin da zan yanke ɗin, ka saurare ni." Tsaki MD ya ja tare da katse kiran, ranshi idan ya yi dubu ya ɓaci. Ko da ya fito lokacin Zara har ta tashi tana ciki tana sallah, ko da ta fito kallo ɗaya ta yi mishi ta kau da kai. Ganin irin yadda ya murtuke kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce, "Don Allah ka buɗe min na tafi." Tsawar da ya daka mata ne ya sanya ta saurin zabura, cike da masifa ya ce, "Da Allah yi min shiru, kar ki ƙara min damuwa, stupid kawai." Sosai Zara ta zabura, kuka ta fashe da shi tare da durƙushewa a wajen.
Sosai kukan nata ya dame shi don a rayuwar shi ba ya son sauraron kuka. A ranshi ya ce su dai mata matsala ce. Ina waccan matsalar na ƙara jajibo wata matsalar. Jin kukan nata ya yi yawa ya sanya shi jan tsaki tare da cewa, je ki shirya ki zo ki tafi, stupid kawai. Kar ki sa min ciwon kai. Cikin sauri ta miƙe duk da ta ji haushin zagin da ya mata, amma ai fita take son ta yi. Jakarta da waya kawai ta ɗauko, daman hijab ɗinta a jikinta yake. Ta fito, kallo ɗaya ya mata ya cilla mata key ɗin ɗakin. Har da tuntuɓe ta yi sauri ta ɗauka tare da saurin buɗewa. Ajiyar zuciya ta sauke bayan fitowarta ba ta waiwayi ko gidan ba, cikin sauri ta fita. Ta koyi sa'a ta yi saurin samun abin hawa. Shi ko MD bayan fitarta ko minti 5 ba a yi ba ya miƙe. Ya wa driver ɗinsa waya, yana zuwa ya ɗauke shi suka kama hanyar KD. A hanya Amira ta kira shi, kamar ba zai ɗaga ba sai kuma ya ɗaga. Daga cikin wayar ya tsinkayi muryarta, cikin kuka take maganar. "Honey, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Wallahi ba zan iya jure fushinka ba, please." Tsaki ya ja kamar ba zai tanka mata ba ya ce, shi baban naki da kika kira kika haɗa ni da shi a tunaninki dukana zai yi ko me? Tana kuka ta ce, ka yi haƙuri, wallahi ban zata zai ɗau abin da zafi ba. Shi ya sa na zata zai baka haƙuri ne, sai na ga ya kira ni wai na taho gida. Ka yi haƙuri please mijina, ka yafe min. Ok, tunda ya ce ki tafi gidan sai ki bi umarnin shi ai. Yana gama faɗar haka ya kashe wayar yana jan tsaki. Sati na zagayowa su Zara suka fara exams ɗinsu ta second semester, wanda da sun dawo level 4 za su shiga. Sosai suka mayar da hankalinsu ga karatunsu duk da a sanyaye take don kullum da feeling take kwana take tashi. Sosai take buƙatar irin abin da ya Musti yake mata duk da zaman da suka yi da wani ba wani jituwa suke ba har suka gama exams ba ta ƙara ganin shi ba, daman ba lambar shi gare ta ba. Ko da suka koma gida abu sai ya ƙara gaba. Sosai abin yake ƙaruwa, ita kanta har mamaki take. A haka dai a daddafe har hutunsu ya ƙare suka koma school inda suka ɗora karatunsu daga inda suka tsaya. Ganin har sati guda da dawowa Cucu ba ta dawo ba, ga sun yi kiran layinta ba network. Yau dai sun yi sa'a Asmi na kira ta ɗauka. Bayan sun gaisa Asmi ta ce, lafiya ba ki dawo ba bayan lecture har ta kankama? A sanyaye ta ji muryar Cucu ta ce, wallahi sister, Ammi ce ba ta jin daɗi 2 days, shi ya sa ba zan iya dawowa ba sai ta ji sauƙi. Cike da damuwa Asma ta ce, subhanallahi, ai ba mu sani ba. Da mun zo. Allah ya ba ta lafiya, insha Allahu gobe za ki gan mu. Ga Zara. Bayan Zara ta amsa, ita ma cike da damuwa ta ce, Allah ya ba ta lafiya, gobe za mu zo insha Allahu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin. Na gaya maka.